An tabbatarwa mazauna garin Jere da ke ƙaramar hukumar Kagarko ta jihar Kaduna samar da ƙarin guraben ayyukan yi da shirye-shiryen ci gaban al'umma biyo bayan shirin tallafi da jin ƙai na
kamfanin TAG Nigeria Limited.
Daraktan cibiyar kamfanin na Abuja, Umar Muhammad ne ya bayyana hakan yayin babban taron kamfanin da aka gudanar a filin ƙwallon ƙafa na makarantar sakandaren gwamnati da ke Jere, inda taron ya samu halartar ɗaruruwan jama'a, shugabannin al'umma, matasa da jami'an tsaro daga sassa daban-daban. Kamfanin, wanda babban kamfanin talla ne na duniya da aka kafa a shekarar 1972 a ƙasar Birtaniya, ya bayyana cewa ayyukansa a Najeriya sun fi mayar da hankali ne kan tallafawa al'umma, ɗaukar nauyin ayyukan jin ƙai da kuma bunƙasa ci gaba mai ɗorewa. Da yake jawabi ga mahalarta taron, Umar Muhammad ya bayyana cewa
kamfanin TAG Nigeria Limited
na da burin samarwa sama da 'yan Najeriya miliyan 5 ayyukan yi cikin shekaru 5 masu zuwa a faɗin Najeriya.
Na sai kamar yanzu baba in yi rijista na 115,000, a 108,000, sai ya mai 'ya'yan shi duka su guda 10, sai ya qualify din shi, baba ya fara karɓan albashi. Bayan haka yaran nan nashi, duk ranar da mutum da ya tax shi za a ba shi commission. Kun gani? To baba ya tashi daga wannan 500, kuɗin shi ya fara karuwa a kullum kenan.
Shi ma da yake nasa jawabin, daraktan na Jere, Suleiman Isa Jere, ya bayyana cewa kamfanin na shirin gina ofisoshi sama da 2,000 a manyan biranen Najeriya, yana mai cewa tuni kamfanin ya mallaki ofisoshi a jihohi daban-daban na ƙasar nan.
kamfanin TAG
Duk wanda ya investing, ya yi rijista, subscribing ne ba, kamar DSTV, za ka biya 15 kullum, ka samu tax guda biyar su baka 500. In ka yi investing 36,000, kai subscribe na shekara ɗaya, kuma is refundable, yana na cikin wata naka, ana kiran shi security bond. So in kai 108 kullum za su baka 3,600.
Mai martaba Sarkin Jere, Alhaji Abdullahi Daniya, wanda Madakin Jere ya wakilta, ya yaba wa wannan shiri tare da bayyana shi a matsayin wani mataki mai muhimmanci da zai taimaka wajen rage rashin aikin yi da kuma inganta tattalin arzikin al'umma.
Bisa ga bayanai da kuma abun da na gani a rubuce, manufofin wannan organization TAG yana da mahimmanci sosai zuwan su garin nan, saboda za su sun kawo hanyar samun abin yi da kuma ƙarfafa jalin mutanenmu. Kuma kasancewa wannan abin a garin nan zai kawo mana raguwan mugayen halayen da yawancin mutane wasu su kamar su shaye-shaye, harkan dabanci da sauransu.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da shirin sun bayyana godiyarsu ga kamfanin, inda suka ce shirin ya ƙara kawo sauyi mai kyau a rayuwarsu tare da ba su sabon fata na samun kyakkyawar makoma.
Ba ko sisi na da zuwa, kuma bisa ga ikon Allah, Allah ya bani wannan kyauta. Ko ba abin da zan ce sai godiya ma wannan TAG.
Kamar yadda kuke gani, za ku ga farin ciki a fuska na da dariya. Wannan kamfani mai suna Taj alheri ne, ya ba mu alherika daban-daban. Ɗaya daga ciki gashi kuna ganin zahiri, na ci hair dryer da shinkafa guda uku.
Muna godiya Mrs. Amelia da zuwan wannan kamfani TAG Nigeria Limited daga UK, which is London. Thank you very much. Kowa ya zo ya shiga wannan kamfani mai albarka.
Taron ya ƙunshi tattaunawa kan bunƙasa matasa, haɗin gwiwa da ci gaban al'umma, tare da rabon kyaututtuka daban-daban ga mambobin da suka taka rawa wajen ci gaban shirin.
kamfanin TAG
Ƙarshen rahoton kenan, Abu Ɗalib Muhammad, labaran YCMC News.